Idan kana karantar da mutane, ba kawai gaya musu sako ba ne, a'a, sai da tarbiyya. Gaya musu mu girmama na gaba da mu, mu zo masu kwatanta gaskiya, mu zo masu ladabi. In za ka je gaban malami koyan karatu, sai ka duba wa yake da tarbiyya da zai kyautata ɗabi'unka su zama na ƙwarai, ba wai kawai saƙon zai gaya maka ba. In ka je gaban wani, sai ka zama ɗan tasha, saboda duk abin da za a koya maka sai zagi da cin mutunci. Ana so ka yi karatu inda za ka zama mutum, ka san mutuncin mutane, har wanda ya saba maka ka san matsayinsa na ɗan adam, ka kaddara shi. Misali, ka duba dai Fir'auna, duk kafircinsa, Annabi Musa da Haruna Allah ce musu ya ku masa magana mai daɗi. Duk duniya ba mai kafircin Fir'auna, amma ƙaular layyinan aka ce, ba a ce a zage shi ba. To shi malami rabbani in yana karantar da mutane, kamar yadda likita yake renon yaro ɗan shekara 2 za a masa allura ne, sai da rarrashi da bashi minti, yana dukan ka kana haƙuri, to haka rabbani yake. Ba wai kawai karatun ne muhimmi ba, a'a, ina tarbiya yake. Mamar Imamu Malik rahimahullah da ta haife shi yayi wayo, sai ta ce je ka wajen Rabi'atul Ra'ayi ka koyi ɗabi'unsa gabanin iliminsa. Shi ilimi idan babu ɗabi'u na ƙware, na kunya da girmama mutane da mutunci, to sai zama kawai kaman wani abu ne na tashanci, sai zama baya baka sha'awa. Dole ilimi sai da ladabi a cikinsa. Ka zaɓi kalmomin da za ka riga mana wanda ko wanda ya saba da kai zai fahimci ka girmama shi, zai iya jin gaskiya a bakinka. Amma in ka zagi mutum, ka aibata, ka ci mutunci, ba zai fahimci gaskiyar a bakinka ba. Shi yasa malamai ana so su zama rabbaniyai. In za ka yi karatu, ka duba ina ne za a gyara alakar ka da Allah. Wannan yana cikin abun da nake yaba karatun da muka yi na zaure a gaban malamai na littattafai. Akwai ladabi iyaka. Ka zo ka kwaɓe takalmi a gefe ka zauna, malamin ka na kan buzu ko kan shimfiɗi, kuna zaune a kan yashi a ƙasa, ku ɗauki tsinke ana ɗora muku kalma bayan kalma. Kunya ta kan hana ku ɗaga ido ku kalli idon malam. Shi yana kan buzu, ku kuna ƙasa. Sai muka zo zamanin da sai a yi aji, a saka AC, a sa fan, ɗalibai suna zaune a kan kujera ta isa da tebul, sun ɗora hannaye, malamin iya ta yawo a cikin kamar maroki yana yawo, kuma haka ƙur'ani yake koya musu. To sai aka bar ladabi daga wurin. Suna jin me dalili? Su yanzu su ne manya, saboda su suke zaune akan tebul, akan kujera da tebul, shi kuma yawo yake abun tausayi. Mai yiwa iyayensu sun fi shi kuɗi, sun sa kaya mai daraja, shi kuma rigar san aka ce sa za su ce Allah ya isa. To daga nan sai aka bar ladabi na ilimi. Wajibi ne idan ana karantarwa ya zama akwai ladabi, kuma ƙarancin ladabi ya fi faruwa tsakanin a yanzu waɗanda suke da'awar cewa mun fahimci sunna. In ka bar wajen, a nan aka fi samun ƙarancin ladabi, saboda ilimi ya yi araha yanzu, babu wahala ka zo masallaci, malamin ka je bincike ya zo ya koya ma, kana shan AC, baka ma sanya aka biya kuɗin wuta a kunna AC ba. Wani lokaci ma kana kwance a gida kana kallon ƙwallo, kana kallo a waya, ana maka live tafsir. In ka ga dama an ci ƙwallo ego, sai ka tsaya kalla, sai ka daka ci gaba da kallo. Ilimin babu wahala. So wannan ya sa ilimin sai ana walakantar da shi, saboda a bulus ake samun sa. Sai sa bai zama ba mu san girman masu karantarwa ba, ba mu san darajar ilimi ba, ba mu san darajar malamai ba. Wannan ita ce babbar matsalar da a yanzu take faruwa tsakanin al'umma. Ilimi ba wai kawai karanta wa mutane Allah ya ce ba, a'a, a ɗabi'a a ga akwai ilimin, a magana akwai ilimi, akwai mutunta mutane, akwai kuma kaddara hatta wanda kake da saɓani da shi, kar ka manta duka alkhairinsa ya zama sharri kake kallo. Duk wannan bai daga cikin ladabi na ilimi. Ladabi na ilimi shine duk waɗannan ɗabi'u ɗin suna da muhimmanci. Manzon Allah fa da ya zo ba ce mana kawai ya zo ya koya mana aqida ce kadai ko tauhidi ba, cewa innama bu'istu li utammima makarimal akhlaq. Ga hadisin a cikin sahiha, hadisi na 45: ni an aiko ni ne don na karantar da ku kyawawan ɗabi'u. Ka ji maganar kyawawan ɗabi'u. Yau saboda rashin ɗabi'a, almajirin ilimi ɗan shekara 18 sai kalli dattijan malami ɗan shekara 70 ko 80 sai ya tsine masa. Ina za mu je da haka? Mu fa mun tashi a yarinta, in dai ka samu tarbiyya gaban iyayenka, abokin wanka ma baka kallon idansa ka ce yayi ƙarya. Abokin wanka ma yayanka ne, duk sai dai ka ce yaya Muhammadu, yaya Musa, duk abokin wa ma wa ne. Ba wanda ya samu tarbiyya ta malamai na ƙwarai zai kalli abokin wansa ya ce masa ƙarya kake yi. To yau yaro ɗan shekara 18.
Idan ya dirka a kan shugabannin musulmai 'yan shekara 80 akan matsalar da babu aya ma ba hadisi, sai ɗauki kowa mutumin banza ne. Kuma a haka sai mu ce bautan Allah muke. Wani Allah kake bautawa da haka? Wanne? Addinin Musulunci baya rabuwa, ba a raba shi da ladabi, don Annabi ya ce aiko shi ma don ya cika mana kyawawan ɗabi'u ne. Annabi iya da kunya, Annabi iya da mutunta mutane, iya da gaskiya, iya da amana, iya da haƙuri, iya da yaƙini, yana da kyautatawa a cikin lafazi da yake wa mutane, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don haka walakin kunu rabbaniyina bima kuntum, da abin da kuka kasance, tu'allimuna alkitaba, kuke ilmantar da mutane na littafi. A yanzu in mu ne sai a ce Qur'ani, waɗanda suka rigaye mu al-yahudu wa nasara sai a ce at-taura da Linjila. So da haka ba karantarwa kaɗai ba, mu zama rabbaniyai masu tarbiyyar mutane, a koya wa almajirai yin azumin nafila, a koya musu rintsa gani, a koya musu zaɓen kalmomi idan suna magana, wanda ko sun saba da wani, daɗin lafazin zai sa abokin saɓanin ya fahimci cewa gaskiya ce a bakinsu. In aka koya ɗalibai cin mutuncin dattawa, ba za a fahimci gaskiya a wurinsu ba, kuma wannan ilimin ba zai zama mai albarka ba. Shi yasa dole in ana karantarwa sai da ilimi, sai da ladabi. Duk inda zaka je ka zauna a majalisi da babu ladabi, to asara ake koya maka. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Allah ta'ala ya gyara ladubban mu gaba ɗaya, ya gyara halayenmu. Abubuwa da muke na daidai a ladabin karantarwa, Allah ya tabbatar da mu akai. Wanda muka kuskure gaba ɗaya al'umma, Allah ta'ala ya ba mu ikon gyarawa. Amma dai muhimmin abu shine yadda ake koyar da ladabi tsaftatacce a zaure. Duk abin da bai saba shari'a ba, sai an ɗauko shi an zo ana karantar da shi a majalis na ilimi, tukunna ilimin ya yi albarka. In ba haka ba, yanzu ilimin sai koma kaman karatun jarida ne ko dictionary. Allah ta'ala ya kare mu daga wannan.